Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji manyan jagororin jam'iyyar ADC sun gudanar da muhimman taro a sabon hedikwatar jam'iyyar da ke Abuja. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Shugabannin jam'iyyar ADC sun gudanar da wani muhimman taro a Abuja wadda ake ganin na iya zama ɗaya daga cikin tarukan siyasa da za su iya ja hankali a ƙasar a shekarar nan. Taron ya gudana ne a sabon hedikwatar ADC da aka kaddamar a unguwar Wuse, Abuja, kwanaki kaɗan bayan Atiku Abubakar ya yanti tiketin jam'iyyar. Legit ta wallafa cewa shugaban jam'iyyar na ƙasa, Senator David Mark, ya jagoranci taron tare da halartar tsohon sakataren gwamnatin tarayya Babachir Lawal. Daily Trust ta rawaito cewa tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i da tsohon gwamnan jihar Rivers Rotimi Amaechi sun halarta. Hakan nan kuma tsohon shugaban jam'iyyar Ralph Onosu da sakataren yaɗa labarai na ƙasa Malam Bolaji Abdullahi sun halarta. Duk da cewa ba a bayyana dalilin taron kai tsaye ba, majiyoyin sun nuna cewa tattaunawa kan tsananin rashin tsaro a ƙasar nan da ma sauran ƙalubale. Hakan kuma ana ganin taron zai mai da hankali akan shirin jam'iyyar gabanin zaɓen 2027 yayin da ake shirin raba Bola Ahmed Tinubu da kujerar shugaban ƙasa. Taron ya zo ne kwanaki kaɗan bayan tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya karɓi katin rijista na jam'iyyar ADC. Majiyoyin sun shaida cewa an haɗa taron don haɗa manyan masu ruwa da tsaki a cikin sabuwar dunkulalliyar tafiya na kifar da APC a 2027. Wasu na ganin cewa haɗuwar David Mark, El Rufa'i, Amaechi, Babachir Lawal a lokaci guda na nuna wani sabon salo na tsara adawa da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. A cewar majiyar jam'iyyar, akwai yiwuwar ana tattaunawa kan yadda za a gina ƙarfin siyasa, dabarun yaɗa saƙonni da kuma yadda za a janye hankalin 'yan Najeriya daga APC. To ma sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.